Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je mai magana da yawon shugaban kasa Bayo Onanuga ya caccaki Atiku kan sukar da yi wa Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mai magana da yawon shugaban kasa Bayo Onanuga ya yi martani ga tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar kan kalaman da ya yi na sukar Bola Ahmed Tinubu. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar 29 ga watan Mayun 2025, Onanuga ya ce Atiku na roro ta wutan adawa ne da ganga ba tare da duba hakikanin nasarori da aka samu cikin shekaru 2 ba. Legit ta gano cewa Onanuga ya yi wa Atiku Abubakar martani ne a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. Onanuga ya ce ya kamata Atiku ya yaba da irin sauye-sauye gwamnati ta kawo, musamman waɗanda shi da Obasanjo suka kasa aiwatar a shekaru da suka wuce. Bayo Onanuga ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta aiwatar da mafi kyawun gyara tattalin arziki da tsarin gwamnati cike da a cikin shekaru 2. Ya ce cire tallafin man fetur da daidaita tsarin musayar kuɗi matakan gyara ne da sauran gwamnati da suka kasa ɗauka. A cewar sa, ko da kuwa matakan suna da raɗaɗin, sun taimaka wajen daidaita kasafin kuɗin ƙasa, rage cin hanci da kuma kara janyo masu zuba jari da ƙasashen waje. Onanuga ya bayyana cewa gwamnati ta fahimci irin tsari da matakan gyaran tattalin arziki ke yi wa masu ƙaramin ƙarfi, dalilin da ya sa ta kirkiro da hanyoyin tallafawa jama'a. Ya ce an kara albashi daga 30,000 zuwa 70,000, wasu jihohi ma sun fara biyan 85. Hakan kuma an kaddamar da tsarin bashin karatu ga ɗalibai domin rage cikas a fannin ilimi. Mai ba shugaban kasa shawara ya ce Atiku ya nuna rashin adalci wajen sukar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda yake watsi da nasarori da aka samu a fannin kuɗi da farfado da tattalin arziki. Ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta biya bashin IMF na dalar Amurka biliyan 3.4 da aka ci lokacin annobar COVID-19. A ƙarshe, Onanuga ya buƙaci Atiku da sauran 'yan adawa da su dinga gabatar da ingantattun mafita a maimakon sukar gwamnati ba tare da bayar da madogara ba. Ya ce gwamnatin Tinubu za ta ci gaba da mutunta 'yancin 'yan Najeriya da sukar gwamnati, amma ana buƙatar adawa wacce ke haifar da mafita, ba kawai surutu da fushi ba. Bayo Onanuga ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi wa gwamnati adalci wajen lura da ayyuka da ya yi, ba wai lura da maganganu irin su Atiku da suka yi watsi da damar da suka samu a baya ba. Dama dai tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kara talauci a Najeriya. Atiku Abubakar ya bayyana hakan ne yayin da Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara 2 akan madafun iko a Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce 'yan adawa za su ci gaba da ƙoƙarin samar da mafita ga Najeriya, musamman a 2027. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.